Daga kansu ko muna kan nasu mu daɗa tabbata a kansu. Ukhrijat lin-nasi, ku fiyayyun mutane ne wanda aka fitar da ku daga cikin mutane, wato ku al'umma ce ta daban Allah ya zaɓe ku. Wannan kuma Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Ta'muruna bil ma'ruf, to ga aikin ku nan, kuna umarni da aikin alkhairi, ma'ana ku haska ayi kaza ayi kaza, wannan abu ne wanda yake mai kyau, kamar yadda aka ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To gashi nan an faɗa cewa wato ana yi ma wannan yin kuma shaida daga wa? Shaida daga Ubangiji. Sai mutum ya jefa kansa ayat tambaya, shin shi a cikin masu ba da umarnin yake ya sa ya hana tun daga gidansa zuwa unguwarsu zuwa jama'a da Allah ya huwace masa, ko ko shi ba a cikin du'atu masu sawa a hana? Domin shi kiwo yana soma tun daga gidanka. A zangon guda uku ne. Akwai zangon gaban uwa, shi suke cewa da ita madarasatul um, zangon gaban uwa, wannan ka shafa shekara 6 a nan za ka san kalmomi a bakin mahaifiyarka, tana koya maka abubuwa haka ya samu. A nan ne in ka tsinci masu kyau za ka tashi da su, in aka san sa ne ma Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Yasa ake so a dinga saba 'ya'ya da kalmomi masu kyau wanda za su tashi da su. Gashi Allah ya kawo mu zamani yanzu kuma sai a ba su waya, sai a ba su TV, sai a ba su abubuwa. Ga masu kuma 'yan kwantena kwantena kuma sai su saka kiɗa. Sannan za a yi gaisuwar mutuwa, na ga wata 'ya'ya ƙanƙanuwa haka a bakin wata kwantena a nan haka an saka ta nan baya in ka tafi can. Yadda ta dinga wani kaɗa jikinta tana wani abu haka, tana kwaikwayon mai kiɗan, kiɗan dansin ɗin da ake. Ta zage kawai ita ke, ita bata san ma ana kallon ta ba. Kaga man dalla ala shar ka fa'ili. Na leƙa an ga mai kantin yana da shi ya kulle ma tafiya sai ya sa dai a zo shi talla yake, kaji ta nan zai talla kuma. To wataƙila a gida haka ta ga ana yi. Ga masu TV su ma bayan da za su sako wannan sai sun sako wannan abubuwan. A'a kuma suna ta kallo suna naɗewa. Duk da akwai abin da yake zuwa na saƙo a azkar, ina deleting ɗin wayannan abubuwan a zukata. Amma dai sai a dage a dinga kula kada wannan abin kuma ya zaɓi ɗa, Allah ya kiyaye mu, ya tafi da shi. Shi yasa ake so ɗanka ka dinga cusa masa karatun Alƙur'ani, ya dafa shi da ambatan Allah, ya dafa shi. Ko an saka wannan shakiyancin zai ji ko a jikinsa, sai ga ba zai iya yi ba. Ka san in jiki ya tsumu, ya tsumu da ambatan Allah, don ka masa shakiyanci bai iya ba, ya yi ba zai iya ba. In kuma jiki ya tsumu, ya tsumu da shakiyanci, to da ka saka masa ambatan Allah sai ya gudu. Shi ne za ka kai matsayin da a wancan babuka guda biyu, idan ka tsumu da ambatan Allah, iyaye suka tsuma maka kana ambatan Allah tun daga Allah har ka saba, to za ku dinga ban kwana da shaidanu da aljanu. In waya ce, karatun Ƙur'ani kake so ka ji, ko wasu abubuwa abin da za su baka fa'ida na addini. Idan kuma duk babu wannan a ƙwaƙwalwarka, a memorin ƙwaƙwalwarki ko memorin ƙwaƙwalwarka, ba iya wannan waƙar da ake yi, ni ban iya ba, da na iya da na kwatanta muku. Wata wacce za ga ana wani ha ga ha ga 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 wane ne haka. To idan ka yadda wannan abin ya nasu ƙwaƙwalwarka, to Allah ya kiyaye. To in ya dafa jikin mutum, ya dafa ƙwaƙwalwarsa, to wa'annan 'yan waƙoƙin inda za a dinga bibiyar maka bayani, sai kaga suna da alaƙa da ƙungiyar shekaru. Akwai wani bincike da na taɓa, sai da na gano har suna da ƙungiya da alaƙa da wannan aljanun ma da suke shiga jikin mutane. Domin za ka ga ka dube su da kyau, duk sai sun kwakwaye jikinsu, ko ba haka suke ba? Shi kuma aljan ai abin da yake so kenan, ki kwaye jikinki. Ɗinki ma da za a yi sai kaga suna da support na shashi daga wannan abu. Wata ya ta zo nan ana ta mata ruƙiyya, abin ba dama nan masu abin nan sakandare. Da ta tafi wani ya zo ya ce ai a gidansa ba wanda ya fita wannan abin.
Da shigarta da wannan, daga ta ga ana wannan abu kamar za ta biya fatiyar sallah haka take. An yi addu'a, amma ina sai ta sake da gidan jiya. Ka san kuma wannan aljanna in yi isa kalima ce, Allah ya kiyashe mu. Ha hana ta zaman gidan miji yake. In namiji ne sai ya hana shi kasuwanci. Ka san aljan ɗin kenan. Sai ya susuta mutum, ya lalata tunanin mutum, haka al'ada sai yake. Kawai sai dai ka ji mutum yana tafiya da kai sai ce, malam, nan ne zan je na ciwo, nan ne kai na je na wani abu haka, kuma zan ji kamar ana ta juyawa kuma. Haka zai ta gaya maka. Ko kuma ta ce nan baya ne da ƙafafuwa da suka saki. Aljan ba shi kencin da baya sa. In ya ga dama yanzu ma sai ce fita ka tafi Gwammaja a ƙasa. In ka je Gwammaje, Gwammaja ya ce wuce da wani. In an haɗu da kai ya ce kai ya ne, ka ce kai ma kawai haka kawai ka kana tafiya. Ai aljan ɗin ne. Baka da maganin sa illa ka da gidan manzon Allah. Shine za ka yi kat ka yanke shi. Saboda haka a cikin isar da da'awa ɗin nan a dinga tsayawa ana jajircewa tun daga unguwanni zuwa gidaje. Na wasu kamar su wannan ƙungiyar namu Ikhwatun Fillah su dinga shiga cikin makamantan wannan abubuwan, ana aika gidan TV da kafofin santa ko yana abubuwan domin a dinga faɗakarwa. Ba sai 'yan hizba kawai ba, ko wasiƙa ko kuka tafa aka buga da yawun sunan ƙungiyar ku, kun san ƙungiya tana da fawa, to ko kaiwa kuka yi kun ba da gudunmuwa. Ba kawai kalla za a yi kawai abin a wuce ba, ya shiga cikin da'awa islamiyya. Ya fi mutum wani sirrin shi ya aika a kansa kansa ko ya faɗa. In aka je wata ƙungiya ce, domin ana ga za ta challenge ɗin abin nan gaba, ta nuna za a ɓata al'umma, ba daidai ba ne. Ballantana abu ya shiga cikin society ga nan ko ina kuma ya wata yi riƙa ji ana magana kamar 'ya'yan China ko 'ya'yan aljanu kuma. Kuma ka ga mutum kuma shine aikin yinsa, shine abin yinsa, kuma har yabawa kuma ake. Wannan ita ce da'awa ɗin? A'a, kuntum khayra ummati, kun kasance mafifici al'umma ya ku ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da aikin alkhairi, a wato abu na shari'a. Wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga abin da yake munkar. Da abin da yake munkar sai ka hana. Mara aminkum munkaran ko falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, zalika adhafu al-iman. To ka san ita duniya haka take kashi biyu. Malamai suna ja, jahilai suna ja. To kuma malaman yan kaɗan ne, jahilan su suka fi yawa. Saboda Ubangiji ya ce, walakin aksaran nasi la ya'lamuna. A ko yanzu abin da zai fito a kasuwa na sauya al'ada da abin da yake fitowa daga buzu na sauya al'ada, to na kasuwa sai ya fi galaba a cikin al'umma. Ko ba haka ake ba? In ka tafi buzu sai a ce da kai mace, qul lil mu'minina ko qul lil mu'minina, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faɗa matanka da mata ƴan mu'min da ƴaƴan mu'minai su saki lullubi a kawukansu. An karanta, an karanta miki ji ko ya karanta yi. To ya kuma kaga yayin sallah ya zo. Yayin sallah ya zo. Wani ya oda wani yadi ko wani mayafi, mayafin da shi da babu duk ɗaya. A sa'a kuma ya shiga a kasuwa, ina sai ya kawai za a ce a tafa. Ke haka sai ta ce a haka ake, haka ake yayi, kai baka sani ba, haka ake yayi. Wancan ya danna wannan, ko ba a yi? Kaga duk da'awa tana sauyawa. Saboda haka sai an dinga kula. Shi yasa hatta 'yan kasuwa masu siyan su ma sai sun dinga ba da gudunmuwarsu ta da'awa islamiyya. Hatta abin da zaka kawo shi sai kaga ya dace da musulmi, da musulunci. Kada ka abin da ka kawai buƙata ka samu kuɗi ya wuce, a'a. Ka abin da ke mai isa mai ka tufafi ake sa yake bayan samun kuɗi kuma yana samun lada. Ba da tufafi ka shiga cikinsa kai sallah ba, da za ka yi sallah duk yanzu a nan ai sallar ka ba ta yi ba ko? To sakamakon ladan haka na mutum ya ka. To haka na wajen ɗinki, shi ma dan ɗinki haka za ga idan yayi ya zo, na taɓa cewa da wata ƴa, ni abin ku yana ban mamaki ku ƴan mata. Musamman ma ga kike kin yi ilimi har kin je diploma, kin je menene kulliyatar shari'a. Amma sai ga idan ɗinki ya fito, ba kwa auna shi da musulunci. Kawai in yana fitowa kawai sai ga an ɗauka, kawai kowa ɗauka yi. Mun zama kamar al'adun jahiliya can, irin su Barbushe da wane ne. Kamar musuluncin baya tasirin a cikinmu.
Lokacin da aka dinga ɗinki nan masu nanta sitela sitela, sai mace ta ɗama jikinta ta sa ɗinki ɗamamme kamar wacce jikarta za ta sa. In ka ga ɗinkin sai ka zaci na autar yarta ne, sai a ce la na wancan ne. Kuma haka za ta matsa shi ta sa wannan ya kau. Aka zo aka kuma sikaf, shi kuma sikaf ɗin sai a matsa shi a fito da duwawu, sai mace ta dinga tafiya duk duk tana nuna maka. Kaga wannan fasikanci kenan. Wannan shi ma ya kau. Sai kuma aka zo aka ɗinki mai sakakka faɗa, shi ko mace sai ta fito maka da naman nan ta kawo haka, tana kaɗa shi haka tana tafiya, shi ma ya kau. Aka zo kuma yanzu aka ɗinki kuma yanzu ko mai fito da gaban haka mama, shi ma ya kau. Yanzu kuma wani shakiyancin ɗinki yana ya fito, shi kuma sai a kwashe baya, sai an kusa zuwa can ƙasa, mace tana juya sai kaga bayan ta kau haka. Duk wannan kaga baya hanyar manzon Allah. Kuma waɗanda za su sa duk sun sani tun daga islamiyya, ta biya islamiyya, ta je duniya, babanta ta kashe kuɗi, ta tafi siniya an ta kashe kuɗi, ta tafi isto an ta kashe kuɗi, ta karanta, ta sani an hana, amma ba a sauyawa. Ma haza me yake kawo ne? Kaga ya kamata bil muwazana mai hankali. Shine abin da ake cewa Allah baya wasa ko ba a yi masa wasa. Bil'am bin Ba'ur da suka muƙabala da annan Musa, annan Musa ya addu'a, shi zaɓaɓɓe ne, shi kuma wannan da juhudi ya kai. Sai aka ce Bal'am bakin ka fa zazzagowa yake, sai ce kai, ya ce to abu ya lalace kuma sai dai hila, sai makida. Yace ku sa matayen ku duk su dinga caccanje kamanni, duk wata doka da lullaba jiki duk su buɗe shi, duk inda za a fito wannan abubuwan da dinga wasafa ya ce duk kusa su dinga yi. Yace ku sake su su cikin mutanen annan Musa. Wannan ce ke wance, wannan ce ke kaza, ce kaga wata can, wannan ce ka. Har aka samu wani sai da ya fasikanci da wata, daga nan Allah ya aika musu da bala'i, aka yi ta azabtar da su. To yanzu me ba kasance gashi ta yan wasan kwaikwayo, ko ba haka ba? Da nan haƙi zai faɗi magana, kandala tana waje, a wajen ɗaki, ko ba haka ake ba? Ke kandala kina na ita ce, ai mai gida kaza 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 kaza, ko? To ba ki ga abin ba ne, har zuwa ɗauko da to mai gida, ita sai ta fito waje saboda ladabi da nuna mai tarbiyya. Shi kuma na haƙi sai shiga ciki na taban bamunsa sai ya fito. Ashe zamani zai zo wannan ya kau. Yanzu ɗakin za a buɗo maka, a nuna ma gadan, a nuna ma shimfiɗas, a kwaye masu, a ji lafazi. Wa iyazu billahi. A ƙasar musulmi har ma nema aka yi a ba su village fil, ko ba ka aka ce ba? Daga federal aka aiko za a ba su a sunan can ƙauyen nan Bebeji, a nan za su gina. Bai tankan tafiya kenan. Kasan duk wanda ya makoci wannan don yarsa ta ciki kuma shi ya sayo kansa certificate. Allah ya kiyaye mu. Ya Allah ka amintar da mu. Saboda haka dai wannan ana faɗa ne tambihi, ko ka faɗa ba a ji ba ka faɗa. In ka ga abin iya ikon ka ka aikata. Mara aminkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, falam yastati fa bi lisani, fa lam yastati fa bi qalbi. Wata ya ganta za ta makaranta ta saka wani mayafi shafal, na ce a yaki, na ce ai in kin huta ma kin huta shi da kake, ki ajiye shi haka kawai ki tafi ki, ya fi sauƙi. Can annabi ne ya ce ki lulluɓe, kuma kin ji kika ajiye. Ina son kika manzan Allah sansa, ina ma'ana kin taimaka, balligu anni, ina wannan take? Nadara Allahu imra'an sami'a maqalati, ina wannan take? Allah ya gyatta mu. Saboda haka shi musulunci ubangiji na san a dinga kamanta. Walau amana ahlul kitabi, an da magana yahudu kuma, domin da manzo su suka babballo mana wayannan abubuwa. Ai shine aka buga faɗa, yahuda suka ta lallasa musulmi. Wani musulmi ana mitin ya ce duk sai mun gama da ku. Yace ye, ya ce yake ga musulmi duk sai mun gama da ku. Yace ye, ce annabin mu ya ga mana shi sai mun dinga bin ku bayan dutse muna ta kashewa. Yace ye, ya ce sai maimaita ya maimaita, sai ce abin da annabin ku ya faɗa gaskiya ne. Sai ya ce amma ba ku ba ne, ya ce ku duk mamake ku za a yi ta yi. Yace saboda abin da annabin ku ya sa ku a kansa duk kuna ta sauka daga kansa. Yace in ka ga wanda ba a maki ba sai wanda yake ɗafewa da abin da annabin ya sa shi a kai. Yanzu wani abin da na saba ba da annabi ne ce a yi. Jahiliyar Laraba ce. Jahiliyar Laraba shine mace za ta cika ta faɗi ta fito da mamanta da tsawonta ta fito tana tafiya tun ƙasa. Har ɗaki suke kama ma su saboda ma al'ada ma wannan ya shiga ilalata ya fito, wannan ya shiga ilalata ya fito, su ba komai. Idan ta samu ciki ma har ɗan za a ɗauko a zo yau kamfatin shi za a ajiye ɗan, kuma akwai masanin halitta kuma sai ce a hancin kamar na wancan, Sai ce a kai idan ne kamar na wancan. Wai har ne ma ake har sai an zaɓa wa ɗan ubansa. Ba komi, amma da musulunci ya zo duk ya goge wannan. Allah ya gyara. Saboda haka walau amana Ahlul kitabi, da dai mazuwa littafi sun yi imani, la kana khairan lahum, wallahi da yafi. Minhumul mu'minuna, amma fa a cikin sa akwai mummunai ka Abdullahi bin Salami. Gashi nan ya ce wallahi manzon Allah annabin Allah ne. Yace na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ɗan da yake an haifa mu, domin duk sifofinsa da aka faɗa gashi nan ba wanda ya buya. Saboda haka wa aksaruhumul fasiqun, da yawa da yawa nan nasu kuma wato ainihin su wato aka ce fasikai ne, wato su Yahuda. Allah ya kiyashe mu. Yanzu kaga wani iktishafi da muka yi kwanan ba, ina nan fulawa nan da zaga an cada ado ɗin haka, to su kuma sai sarakan matan aljanu, to su ne suke yin wannan. Aljanu ba suna da shugabanni ba, to sai ba sarake ba aljana ita ce za ta yi wannan. Idan kuma mutum mace ita kuma ta yi wannan, shi kuma aljan ya hango wannan sai kuma ya dinga rashin ɗinta, ma'ana sai ya dinga binta. Kamar kai ne zaka ga 'yan mata ta zo wuce ba lullubi, ta ɗan sauke maka ɗan mayafin nan na kafaɗa ta wata ne maka wani ɗagwas ɗagwas, kai kuma kana son ka taya ya kake, ba sai ka dinga ɗan bin wani lungu kana ɗan munafunci idan ka ba, kana ta ke baki ji ba, a kai ga ta can. To su ma haka aljanun suke musu. Abu ne mai sauƙi, yana ɗafiya da jikinta sukuf sai shige ta. Yana shigar ta kawai in ta zo ta kwanta tana bacci ko tana gida kawai in ya ga dama ya zo yana son zai lalata ita, sai ku yi ahuwa ba ina faɗa ne don a sauke. In ya zo gida ko tana matar wani, in yana son ya lalata da ita kawai, akwai wani shakiyin aljani na washi ɗan akuya, in ya sa kafarsa kawai yana taɓa taka bacci za ta kama. In ta kama bacci kawai sai ya hau kanta ta lalata da ita, sai ya iyayensa sai kama gabansa. Idan mijinta ya zo sai ta dinga jin haushin mijinta, in ya neme ta ba za ta zo ba. In kuma ƴan mata ce, in an nemi miji sai ya gudu, in wani ya sake zuwa sai ya gudu, in wani ya sake zuwa sai ya gudu, haka za a yi ta yin wahala kuma. A je a shiga, haka ba za a shiga ba. Allah ya sauke. Saboda haka a koma a ɗafe sunnan manzon Allah sassa. A'udhu bi izzatillahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa uhadhir. Kina jin wani ciwon kai, saka addu'a. A'udhu bi kalimatillahi tammati inda ghadabi wa iqabi wa min sharri ibadi wa min hamazati shayatin. Hamaza dan gamza kai cika ne namiji ne mace. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, su halartu gashi nan gashi nan, me yake gani tace ga su nan misali da ana yi. Wata kuma ana bacci za su ga zo sun ɗauke ta kawai da dalil ta samu kai ta can je ta lalata da ita kuma idan aje ta kama gabansa. Ai na ce maka aljan ɗin aljan ɗin ne. Allah ya kiyaye mu. Dole mu da adiya sunniya, dole mu dawo mu kankame mu kula. Yan matan mu a kula wannan fina-finan da za ka yi ta ganin su ana ta kallon nan. Yo ai inna hadainahu sabila ne, in ma shakiran wa in ma kafuran. In ka ga dama ka kamo maka ana sallah da Madina, in ka ga dama kuma ka kamo hutsatsa. Allah ya kiyaye mu da hutsatsa. Ko baka san Hausa ba ne ce da kai hutsatsa, ka san ba kyau ana. Ta gwaggwara ido da hannaye tana ta wani haka kamar kai daga gani ka san dangin aljanna ce dama ita. Allah ka getta mu. Alhamdulillah. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.